Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Flix. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman Kannywood mata waɗanda suka kafa tarihi a masana'antar Kannywood. Ma'ana jaruman da suka yi wani abu wanda gaba ɗaya a tarihin masana'antar babu wanda ya yi makamancin waɗannan abu. Ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo a ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ne, sannan kuma da irin abin da suka yi ya zamanto ya kasance tarihi a masana'antar. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jaruma ta farko, wato Hajara Usman. Hajara Usman fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma uwa a masana'antar. Wanda jaruma ce wadda ta daɗe a masana'antar, ta ɗebi shekaru sama da 30 a masana'antar, kusan shekaru 40 ma. Wanda ta shigo masana'antar ne tun daga wasannin da ake yi irin na daɓe da irin wanda ake wasannin kwaikwayo ɗin nan na kan dandali. Tun a wannan lokacin ta fara tana da ƙananan shekaru har zuwa lokacin da aka fara yin fina-finai a cikin kyamara wanda ake yi na yanzu na zamani. Jaruma ce wadda ta yi tashe sosai da sosai a shekarun baya, kuma har yanzu jarumar ana fafatawa da ita, ana damawa da ita a masana'antar. Jaruma Hajara Usman, tarihin da ta kafa a masana'antar Kannywood shine tun daga masana'antar Kannywood ɗin da ta shigo har izuwa yau, an yi ƙididdiga zan ce ko estimating cewar jaruma ce wadda ta fito a matsayin uwar kowane jarumi, wato ta fito a matsayin mahaifiyar kowane jarumi na masana'antar Kannywood ɗin a cikin fim. Ta fito a matsayin mahaifiyarsa a cikin wani fim da suka yi da jarumin, wanda ita kaɗai ce ta kafa wannan tarihi a duk cikin jarumai waɗanda suke fitowa a matsayin iyaye a masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. Bayan ita kuma sai jaruma Rahama Sadau. Rahama Sadau ita ma haziƙar jaruma ce kuma fitacce jaruma a masana'antar Kannywood, wadda tana ɗaya daga cikin ta ɗaya ko ta biyu a cikin manyan jarumai mata a masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. Duba da yanayin cewar jarumar ta kwana biyu a masana'antar ana fafata da ita, kuma ta kawo ci gaba da yawa da sauye-sauye a masana'antar na zamani da dai sauransu. Jarumar Rahama Sadau ita ma ta kasance ita ce jaruma ta farko wadda take fitowa a cikin fina-finai na masana'antun duniya guda uku, wanda tana fitowa a masana'antar Kannywood tana ta yankin arewacin Najeriya kenan, da kuma masana'antar Nollywood ta arewacin Najeriya. Ita kuma ce jarumar da ta fara fitowa a fina-finan Indiya, wato masana'antar Bollywood kenan, wanda an ga ɓullata a cikin shirin fim ɗin Indiya a wani fim da ta fito, wanda ita kaɗai ce ta samu nasarar fitowa, jaruma ta farko da ta samu nasarar fitowa a cikin fina-finai na Indiya, wanda shi ne wannan tarihi da kuma jarumar ta kafa, wanda ita kaɗai ce ta samu nasarar kafa shi. Sai kuma jaruma Jamila Nagudu. Jamila Nagudu ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood, tsohuwar jaruma wanda har ila yau kuma yanzu ana damawa da ita a masana'antar Kannywood ɗin, duba da yanayin cewar har yanzu ana fafata da ita wajen fitowa cikin fina-finai masu dogon zango da al'amuran siyasa da dai sauransu. Jaruma ce haziƙa sosai da sosai wadda tana daga cikin jarumai waɗanda suka yi fina-finai masu yawa a masana'antar Kannywood ɗin, duba da yanayin jaruma ce mai hazaƙa, ta iya fitowa kusan a kowane role da aka bata, tana taka rawar gani ce abin da ba a yi tsammanin za ta bayar a wannan role ɗin da aka bata ba. Jarumar ta kasance ita ce jarumar da kaf masana'antar Kannywood a mata take yin kowane role wanda aka bata, wanda role ɗin ya shafi da role ɗin maza ne ko na mata, wanda ta yi role ɗin, ta fito a wanzamiya, ta tuƙa a daidaita sahu, ta yi abubuwa da yawa, ta yi farauta da dai sauransu, wanda abubuwa ne wanda mata ba za su iya ba, amma kuma wannan jaruma ta kasance tana iya yin shi kuma ta ba da abin da ba a yi tsammanin za ta kawo ba a cikin role ɗin da aka bata. Wanda shi ne wannan tarihin da ta kafa, wanda kan masana'antar babu jarumar da ta iya yin abin da wannan jaruma Jamila Nagudu ta yi. Bayan ita kuma sai jaruma Zainab, wadda aka fi sani da suna Firdausi Yahaya, wato Zainab a cikin shirin Labarina. Jaruma ce wadda ta kasance ba ta daɗe da shigowa masana'antar Kannywood ba, ta shigo ne a kwana-kwanan nan, amma kuma Allah ya ba ta ɗaukaka sosai da sosai da farin jini.
Wanda tana daga cikin jarumar da ake sata a cikin jarumai waɗanda suka fi kowa kyau a masana'antar Kannywood ɗin. Kuma jaruma ce wadda ita ma take da ƙananan shekaru. Wanda jarumar ita ce jaruma ta farko wadda ta samu ɗaukaka da suna da tashi ake ta magana ta har ila yau a masana'antar Kannywood ɗin bayan ɓullowarta a fim ɗinta na farko mai dogon zango na Labarina. Wanda a cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin ba ma role ta taka wanda ya tsawo ba. Fitowarta kaɗan ce wadda aka sai ta mutu a cikin shirin fim ɗin. Amma daga nan duniya ta san wannan jaruma, ta ɗaukaka, kuma aka yi ta maganar ta, sannan ta samu ɗimbin masoya. Wanda ita ce jaruma ta farko wadda ta fara samu ta kafa irin wannan tarihin, ta samu ɗaukaka da suna da soyayya a fim ɗinta na farko, wanda babu jarumar da ta taɓa yin haka sai wannan jaruma Firdausi Yahaya. Bayan ita kuma sai jaruma Maryam Booth. Maryam Booth ita ma jaruma ce fitacciya a masana'antar Kannywood. Tana daga cikin jaruman da ake sa su a jaruman da suka fi kowa kyau, kuɗi da dai sauransu. Duba da yanayin cewar jaruma ce wadda ta yi tashe kuma tana da tarin masoya kuma tana da hazaƙa kuma tana da ƙananan shekaru. Wanda har ila yau ana damawa da ita a masana'antar Kannywood, tana fitowa daga cikin shiri masu dogon zango kamar Alaƙa da dai sauransu. Jarumar ita ce jarumar da ta shigo masana'antar Kannywood tana da ƙananan shekaru, wanda ta shigo masana'antar Kannywood ne tun tana da shekara 8 a duniya. Wanda daga wannan lokacin ne ta fara yin tashe har izuwa yau, kuma jarumar ana ji da ita tana tashe a masana'antar Kannywood. Wanda ita kuma jarumar shine abin da ta yi wanda babu jarumar da ta yi kamar shi. Ta shigo da ƙananan shekaru kuma ta samu ɗaukaka da nasarori kamar wanda ta samu. To wannan kaɗan kenan jaruman da suka kafa tarihi a masana'antar Kannywood. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta ku danna subscribe sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode sosai da sosai, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.